Sani, kana da awar salafiya, ka bari mahaifiyarka ta lalace, take bin gidan bokaye, duk wanda ta yi mu'amala da shi, ta zauna da shi, sai ta jefe shi. Baka binciki labarin mijin da ya ƙara aurenta bayan mahaifinka ba ne? Menene dalilin da yasa ya sallamo ta? Saboda mugun asiri? To idan babu kowa akan layi, ka gaya mata ina layin zawarci, amma fa ni na ci dubu sai ceto. Idan na ga tana da ɗan saura bata ida bugewa ba. Ga hotonta nan, ina buƙatar duniya ta gani, kuma shi ma ga nasa nan. Na gaya muku tantirin ɗan iska ne, ba a gaya masa yayi kuma ba a hana shi ya bari. Ka taso gidan mutunci, gidan arziki, amma baka da tarbiyya, baka gaji tarbiyya ba. Na yi wata magana a bidiyon da ya gabata. Bayan na yi alkawari na ce zan kawo detail ɗinsa sai duniya ta san wane ne shi, ba malami ba ne, ɗan iskan gari ne. Sai nake cewa bai gaji karatu ba, bai kuma haɗa hanya da ilimi ko da awar musulunci ba. Ya sai wasu suke maganganu, karatu gadansa ake, ana gadon karatu ƙwarai da gaske. Ba ku san annabin da ya gaji annabta ba? Akwai annabawa da yawa waɗanda sun gaji annabta a wurin iyayensu, sun ci albarkacin annabta kuma sun gaji annabta. Kuma in ka taso a gidan karatu, in dai ka saka rayuwarka, zaka gada, zaka kuma yi karatun. Kuma ko baka tashi a gidan karatu ba, in ka so ka zama malami, kana da burin alkhairi a cikin ilimi, zaka samu ilimi, za kuma ka samu. Ba lalle ne a yi gado ba, amma ana gadan. Maulamu Shehu Ɗahiru Bauchi gashi nan ya haifo malamai, jikoki da 'ya'ya, kuma sun gaji karatun. To shi bai gada ba, bayan bai gada ba, bai kuma nema yadda zai samu ba. Saboda haka menene na inkarin ku, tunda an ce bai gaji karatu ba? Idan ya gaji karatu, zai yi irin wannan banzar ɗabi'ar da yake ta cin mutuncin bayan Allah? To saboda haka yanzu muka fara tona maka asiri. Kamar yadda na faɗa a bidiyon baya, na ce akwai wasu sirrikan da bana son in buɗe su sai abin ya ci tara. To yanzu dai muna kan hanyar ci gaba da bincike da kuma zayyano muku.